Na me muka ce? Muka ce arziki mu namu ne, a bar mu mu saida bisa kasuwa daidai yayin da kowa yake so. Mai son saye ya zo ya saye. Mu ba shi kuɗin da ake saye, in ya gani ya mishi mu saida, mu ɗauki kuɗin mu da kuɗin a gyara ƙasa, a gina ƙasa. Wannan ko a ce an yi laifi. Mutane su koma baya su ce a arziki nasu ne. Yau ya za arzikin da ada kwai Niger a cikin ƙasar Arlit zai zama arzikin Turawa na France? Ya za a yi haka? Amma kun gani tunda sun iya magana, su ne masu radiyo, su ne masu tele, sai su biya ko ina suna ga abin da sun ga dama. Irin wannan ya kamata mu yaƙe shi. Ya kamata kowa ya sani da ƙarya suke. Ƙarya ke suke yau, ƙarya ke suke gobe. Mu abu guda mun ka ce arzikinmu arzikinmu. Eh, namu ne, za mu saida ma wanda ya kamata a saida ma, kuma wanda zai shi shi da kuɗin da ya kamata. Wannan ya kai a kawo maka adawa? To, kuma cikin tahiya sai kuma ga waɗansu makwabta su kuma da suke kama ma Turawa. Menene dalili? Mu ba mu sani ba. Ba mu sani ba menene dalili. Mu dai abu guda mun ka sani, arzikinmu muke so mu saida, mu samu albarkacin shi, mu zo mu gina ƙasarmu. Ba mu kai kowa hari. In kun gane kuma cewa har yanzu ceton kanmu ne muke. Ba mu taɓa keta iyaka ba, mun ka kai hari can cikin ƙasa wajen makwabta. Kullum in abu ya faru, muna gani muna ce musu. Yau kowa nan ya shaida da duk dukiyarmu. An sake, an kora ta, ina an ka da ita da an ka kora. To, kuma ta shiga ta ɓace har yau. Saboda Allah ana, me za a ce, ana zaman ke tare haka? To, muna so a gane. Yau duka taron ga da za a yi, wanda yake da albarkacin bakin shi sai ya gayi. Tunda lalle hanyoyi ne muke nema don tare mu ceto ƙasanmu. Fi sabilillahi, ba mu nema ba kowa ba. Mu ceta ƙasanmu, mu yi amfani da arzikinmu yayin da ya kamata. Ga abun da muke nema, ga abun da muke guri, gurin da mun sa gaba. Salamu alaikum.
To bari mu zo.